Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce mu kashi na 68. Cike da jin haushi ya juya yana ma anti sallama. Ni na wuce ofis. Har ya juya ta ce, "Dawo ka zauna, ina son magana da kai." Ya dawo jiki a sanye ya zauna yana fuskantar ta. Anti ta numfasa kana ta soma magana a tsanake. Wannan layun da aka ciro, sihiri ne aka yi don a shiga tsakaninka da matarka a hana ku zaman lafiya da juna. Ina maka magana kana ƙoƙarin wucewa saboda ka mai da magana ta banza. Ya yi shiru yana kallon anti, zuciyarsa na ƙuna da tafarfasa. A ɗan fusace ya ce, "Anti, wa kike tunanin zai yi asiri a gidan nan? Daga ni sai Suhaima ne fa, ita kuma na tabbatar ba za ta aikata hakan ba." Yi mata tambayar yana furzar da iska mai zafi. Ni dai yanzu ba na son wani dogon turanci ko wani tashin hankali. Abin da nake so da kai, ka sanya idanunka sosai a cikin gidanka. Sannan ka tsananta addu'a don kai kanka baka tsira ba. Ko wannan matsalar da ta faru ta rasa babies ɗin nan da aka yi, ba laifin Ummita ba ne. Bare ka dinga jin haushin yarinyar mutane kana tsangwamar ta babu gaira babu dalili. Babu uwar da za ta ɗauki ciki ko na kwana 3 ne ta so ta rasa ɗanta ko ‘yarta, bare har ‘ya'ya biyu a lokaci ɗaya. Ko kai uban cikin baka kai ta son ‘ya'yan da ta rasa ba. Allah shi kaɗai ya san wanda ya wannan mugun aikin kuma shi zai saka mata. Amma ka sa ido sosai. Allah kuma ya tona asirin duk wanda yake da sa hannu. Tashi ka je, Allah ya tsare. Amin. Ya furta haɗe da miƙewa cike da jin haushin Ummita a cikin zuciyarsa. A ransa ya ce, sharri za ta wa matarsa kenan, duk abin da take mata ba ta gani. Da sharri za ta saka mata? Tunanin matakin da zai ɗauka akan hoton da Ummita ta yi masa da kuma sharrin da ta wa matarsa yake. Har ya ƙarasa ofis, aiki yake amma zuciyarsa da gangan jikinsa na gurin Ummita. Wani iri ya dinga ji a kanta, ƙirjinsa ke wani irin mahaukacin doka. Duk saukar numfashinsa da tunaninta yake sauka da babies ɗinsa da ya rasa. Zuciyarsa na matuƙar zafi ya tashi ya ƙarasa inda firij yake. Ya buɗe ya ɗauki goron ruwa ya dawo kan kujera mai zaman mutum uku da ke ajiye a ofis ɗin. Ya kafa a bakinsa sai da ya shanye tas, sannan ya wurgi da roban ya dafa goshinsa da hannu ɗaya. Yana fussar da huci numfashi. A hankali maganar anti ke dawo masa, ya miƙe tsaye rungume da hannuwansa duka a ƙirji. Daga shi sai Suhaima ne a gidan shi. Shi dai ya san ba shi ne ya binne layun nan ba. Haka baya zargin Suhaima. Ya san tana da tsananin kishi a kansa, amma kishinta bai kai ta ɗauki hakkin rayuka biyu da binne waɗannan layun da anti ta nuna masa ba. To wane ne idan ba shi ba ne kuma ba ita bace ta aikata hakan? Ya jefa wankakke ƙwaƙwalwarsa tambayar. Lalle ya tabbata akwai mai kawo rayuwarsa farmaki. To waye wannan? Ya tsaya can a tsakiyar ofis ɗin yana nazari da son gano wanda ke ƙoƙarin kawo rayuwarsa hari. Shiru yana tsaye kusan minti 10 sannan ya koma mazauninsa ya ci gaba da aikinsa. Matakin farko da Ma'aruf ya soma da shi shine shariya. Ya share Ummita iyakaci ya shiga ɓangaren ta ya duba lafiyar jikinta ya kama gabansa. Wannan abu ya tsaya Ummita a rai matuƙa ga kuma rasa ‘ya'yanta har biyu da ta yi. Abin ya dame ta kwata-kwata ta ƙi kwantar da hankalinta, kullum kuka. Shi ma ɓangarensa dauriya kawai yake amma zuciyarsa da hankalinsa na kanta. Anti na iyakacin ƙoƙarinta gurin ba ta kulawa ta kowane ɓangare. Amma jikin Ummita sai sake sukurkucewa yake, babu wani cikowa da ta yi. Har tsawon kwanaki 3 da dawowarta babu wani canji, zuciyarta na tattare da damuwa. Tana jin ciwo da raɗaɗin rasa babies ɗinta da ta yi. Suhaima na shigowa jifa-jifa duba jikinta da kawo mata kayan motsa baki. Sai dai duk abin da take idanun anti na kanta. Sannan ko da wasa anti ba ta yarda su ci abin da take kawowa. Haka zai gama gantalinsa ta zuba a leda ta kai shara. Zuciyar anti ta kasa haƙurin abin da idanunta suka gani. Ta nemi Hajiya Umma ta ce ta zo su tattauna akan wata matsala. Hakan ce ta kasance Abdulrahman ne ya kawo Hajiya Umma ya kama gabansa da zumma idan ta gama ta kira shi ya zo ya maida ta gida. Suna zaune a falon Ummita, anti ta tashi ta ɗauko layin da ta adana a cikin flowers ɗin da ke zagaye da fatsin Ummita. Ta nuna mata tare da yin shiru tana dubanta. Menene wannan Salama? Ki buɗe ki ga bala'in da yake ciki. A tsanake Hajiya Umma ta buɗe, idanunta suka yi harba da layu, take ta sa salati. Ba ta yi shiru ba sai da ta ƙarasa. A hankalin Hajiya Umma ya yi matuƙar tashi, jikinta ya ɗauki rawa. Wannan wani irin masifa ne? A ina kika same su? Na ga har da sunan Ummita a jiki. A nan ɗakin aka cire. Nan dai ta mata bayanin komai. Wai me matan wannan zamanin suke son mai da kansu ne? Duniyar da ba ta da tabbas.
Sannan ba tabbata za mu yi ba, ba za mu dangwama a cikinta ba. Har kake nufar ɗan uwanka musulmi da sharri. Da fari na so na yi shiru, na binne maganar, amma na ga hakan bai dace ba, gara ki sani ko babu komai ke uwa ce. Za ki taya sa da addu'a. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke, zan yi addu'a kuma zan yi magana gaskiya. Ba zan yi shiru ba, banda masifar sama. Ga yarinyar arziki Sakina da ta nuna tana son shi, yarinyar da kowa ya san halinta, ‘yar dangi da sanin ya kamata. Amma ya nace lallai shi sai dai irin masifa irin asiri. Me za a yi da mutum irin su? Ke dai ki bi komai a hankali. Mu san yadda za a yi, ba faɗa ba. Haka ne anti ta faɗa. Haka ne anti, faɗa da mai asiri faɗan iska ne. Tunda ba sanin cikin mutum za ka yi ba, sai Allah da ya halicce sa. Yana kuma ji yana gani, za mu ci gaba da faɗa masa. Ai wannan yarinyar matsala ce ga rayuwar baba. Ita ce ke haifar masa da matsala. Kin san ko batun cikin Ummita? Aikin shi Umar yarinyar nan ce? Na san da har ta hayu a gida ba tare da ta sani ba. Gashi ta janyo masa asarar 'ya'ya biyu, in ji cewar anti. Ai wannan fitowar cikin ba alkhairi ba ne. Sai dai duk abin da za su yi a banza. Da sannu Ummita za ta dinga taka matakin alheri ta kowane ɓangare insha Allahu. A tsanake suka ci gaba da tattaunawa har sanda Ma'aruf ya dawo ya same su. Kasancewan ɓangaren Ummita ne farko, shi yasa idan ya dawo da nan yake farawa. Sannan ya shiga fat ɗin Suhaima. Sai lokacin Suhaima ta san Hajiya Umma ta zo gidan a bakinsa, jikinta na rawa ta isa ɓangaren Ummita. Ta durƙusa har ƙasa kamar mutuniyar arziki ta gaishe su cike da jin tsoro. Don wannan karan shine karo na farko da ta ga Hajiya Umma ta tako ƙafarta zuwa gidan nasu. A ciki Hajiya Umma ta amsa tana mai da hankalinta kan anti. Shiru ta yi zaune tana wasa da yatsun hannunta, zuciyarta na bugawa. Hakan nan ta tsinci kanta da jin faɗuwar gaba. Suna zaune Ma'aruf ya shigo jikinsa sanye da jallabiya baka. Yana zuba ƙamshi tamkar wanda ya yi wanka da turare. Ya samu guri ya zauna kusa da Suhaima yana sake gaishe da su. Suhaima na ganin haka ta zabura ta miƙe za ta fita domin ba su guri. Hajiya Umma ta yi saurin dakatar da ita da hannunta. Koma ki zauna, magana zan yi. Ta koma ta zauna tana shan jinin jikinta tare da kallon Ma'aruf. Bai ce mata komai ba, ya mai da hankalinsa ga mahaifiyarsa don ya san duk abin da ya sa ta tako gidansa abu ne mai mahimmanci. Na san za ka yi mamakin zuwa na gidanka yau. Ya kaɗa mata kanshi yana kallonta da bata hankalinsa. Ba wani abu ne ya kawo ni illa akan maganar layin da aka ce an cire a bakin ƙofar ɗakin Ummita. Take jikin Suhaima ya kama rawa, gabanta ya ci gaba da faɗuwa da yake. Ka san Allah, duk iskancin da za a yi a yi. Amma ba zan lamunci asiri a gidan nan ba ko ƙuntata wa Ummita. Suhaima ta buɗe baki za ta yi magana cikin zafin nama, Hajiya Umma ta dakatar da ita da hannunta. Dakata, ki yi min shiru. Ina magana da ɗana ne ba da ke ba. Ki bari na gama da shi na dawo kanki. Ko a gidanku haka kika ga ana yi? Take Suhaima ta yi shiru ta haɗe abin da ta ji ya tsaya mata a maƙoshi ta ce, ki yi haƙuri, na yi kuskure. Ta zuba tagumi cike da jin haushin. Hajiya Umma ta ɗauke idanunta a kanta ta maida kan Ma'aruf. Kai kuma ka shiga hankalinka. Wallahi ba zan lamunci ganin kukan Ummita ba matuƙar kana son zaman lafiyarka da ni. To ka kiyaye zubar hawayen Ummita a kanta. Zan iya rufe idona na shuka maka rashin mutunci. Gare ki ke kuma Suhaima, kina da faɗa da Ummita ne? Saboda ina son sanin kafin komai. Suhaima ta yi tsuru-tsuru tana kallon Hajiya Umma. Tambayar ki nake, kina da matsala ne ko faɗa da Ummita? Tunda tsakanin 'yan uwa ma uwa ɗaya uba ɗaya ana samun matsala. Haka ma miji wanda shi dama matsalar gidansa ta kullum ce ake samu. Mafi yawancin rayuwar aure kullum cikin matsala take. Sai dai a dinga ƙoƙari ana kiyayewa. Haka abokan zama da kuka ɗauke su a matsayin kishiyoyi. Haka ƙawa duk yadda kuke da ita wata rana sai an ji kanku. Idan ta taɓa miki wani abu ne ki faɗa min, ni da kaina zan baki haƙuri. Na yi miki wannan alƙawarin. Ta yi shiru tana sauke numfashi jikinta na rawa. Don wannan maganar tata ta fi kama da siyasa ba nasiha ba. Jikin Suhaima a sanyaye ta girgiza mata kai tare da cewa, wallahi babu komai umma, ko wani abu ta mun ba zan iya nufarta da wani sharri ba, bare babu abin da ta mun. Shi ne neman abin da na gani don na san da wuya har Ummita ta yi miki wani laifi idan dai ba auren baba da ta yi ba. Allah ya sani gashi nan zaune ki tambaye su Hajiya idan ina ƙin Ummita a cikin zuciyata. Ita ce ma idan na mata magana ba ta kula ni, amma ta ɓangare na babu wata matsala. Allah dai ya ba da haƙurin zama da juna kawai, amma wallahi babu komai Hajiya.
Allah ya sa haka ne har a cikin zuciyarki. Hajiya Umma ta faɗa tare da cewa tashi ki wuce, na gama da ke. Tsam Suhaima ta miƙe kamar daman jira take a sallame ta. Bayan fitar Suhaima, faɗa sosai Hajiya Umma da anti suka yi masa. Sannan ta kira Ummita ta haɗa su ta yi musu nasiha zaman lafiya. Daga ƙarshe ta ce, duk abin da ya miki kar ki tsaya hasarar hawayenki. Ki kira ni ki faɗa min, za ki ga yadda zan yi da shi. Na gode Umma, Allah ya ƙara yawan rai mai amfani. Amin. Ta miƙe ta yi masa sallama, Ma'aruf ya ɗauke ta ya maida ta gida. Wannan abu da Hajiya Umma ta yi wa Suhaima ya ƙona mata rai matuƙa. Ta dinga zariya a ɓangarenta tana tunanin inda maganarta da maganar asiri ya samo asali. Yaya aka yi Hajiya Umma ta san tana shiga malamai? Duk abin da take tsakaninta da 'yan uwanta ne, kuma ta san duk runtsi babu wanda za su faɗawa. Sosai ƙwaƙwalwarta ke neman mafita da son sanin ta inda Hajiya Umma ta san halin da take ciki. Tana tsaye Ma'aruf ya shigo ya tsaya a bayanta haɗe da dafa ta. Ta juyo a firgice tana dafa ƙirjinta da sauke numfashi don ta ji tsoro saboda bata ji motsin shigowarsa ba. Idanunta suka cicciko da ruwan hawayen, magana take sanyi amma ta kasa. Lafiya? Menene kike ƙoƙarin zubar da hawayenki? Kada ki bari furucin Hajiya yayi tasiri a zuciyarki. Idan kin fahimce ta daidai, tana buƙatar zaman lafiya ne a tsakaninku. A naka fahimtar ba? Amma a nawa fahimtar jin furucinta ne ke kamar guba daga bakinta. Ya zuba mata kyawawan idanun shi kawai yana kallonta cike da mamakin jin abin da ta ce. Maganar mahaifiyarsa ce kamar guba? Ganin yanayinsa ya sauya a lokaci ɗaya ya sa ta yi saurin waskewa. Kalmar asirin da ta ambata ya bala'in tsaya min a rai. Har nake jin sa kamar guba a cikin zuciyata. Me zai haɗa ni da wani asiri ana zaman ƙalau? Akan me zan cutar da ɗan uwana musulmi? Me riba ta idan na aikata hakan? Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. Babu, ya bata amsa yana tsara gira. Na san ba za ki taɓa aikata hakan ba saboda tsoron Allahnki. Idan kuma kina aikatawa a ɓoye, ki daina. Ki share maganar kawai don Hajiya tana da nata dalilin da yasa ta faɗa haka. Yana gama faɗar haka ya juya zai wuce ta, ta yi saurin riƙo hannunsa cikin nata. Kenan kana zargina akan maganar Hajiya? Ko ɗaya, kin ji na ce kin aikata ne? Na ce idan kina yi ki daina. Kukan munafurci ta rushe masa da shi. Maganar ka ta yi kama da zargi, Habibi. Kana zargina? Na shiga uku. Wallahi ban san komai ba akan abin da ake magana akai. Ta ina ma zan fara yi wa ɗan uwana musulmi asiri bare Ummita ta kasance ‘yar uwarka? Ta ƙarasa magana tana zubewa a jikinsa, ta shiga rera masa kukan munafurci. Tana gunguma a jikinsa, ya shiga ɗakinsa, ya tsaya a tsakiyar ɗakin. Kina da damuwa wallahi. Ba a ce kin yi asiri ba, magana ake. To ke meye na damuwa tunda kin san baki yi ba? Kukanki zai iya sa zuciyata ta zargi kina da sa hannu akan komai. Take ta shiga girgiza masa kai tana share hawayenta. Wallahi ban san komai ba. Naji, ba na son kuka da nacin magana, ke kin san babu abin da yake hassala ni kamar su. Shiru ta yi rungume a faffaɗan ƙirjin shi, fashinsa tana shaƙar numfashinsa da ƙamshin turarensa. Sun daɗe tsaye a haka rungume da juna tana shashsheƙar kuka. Sun daɗe tsaye a haka rungume da juna tana shashsheƙar kukan gulma. Yayin da hankalinsa ya rabu gida biyu. Ɗaya na ga mahaifiyarsa, ɗaya na ga Suhaima da ke manne a ƙirjinsa. Da yammacin ranar Juma'a wanda ya daidai da satin Ummita 3 da rasa ‘ya'yanta. Ma'aruf ya shigo ɓangarenta ya iske anti tana fama da ita akan taƙi cin abinci sai kuka take. Anti na famar rarrashinta. Tsaye ya yi a bakin ƙofar ɗakin yana binta da kyakkyawan idanun shi. Yadda take zubar da hawaye ya sa hankalinsa sake tashi. Ya zuba hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa yana ci gaba da kallonta. Tana ganinsa ta yi saurin share hawayen idanunta da sauri tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Lafiya anti, kukan me take? Akan abinci ne, wai ruwan tea kawai za ta sha. Na rasa yadda zan yi da ita, kamar wata jinjira. Kullum sai na yi fama da ita kafin ta sanya wa cikinta abinci. Ya zuba mata manyan idanun shi yana ƙare mata kallo. Ina abincin? Ta buɗe kular da ke gabanta, shinkafa ce da stew wanda ya ji naman kaza. Ta zuba a plate ta ajiye, kana ta miƙe ta koma falo ta zauna. Ya ɗauki plate ɗin abincin ya miƙa mata. Ki soma ci, kar ki ɓata min lokaci don ina da abin yi. Ba na jin yunwa ne. Ta yi magana cike da shagwaɓa. Ya buɗe bakinsa da niyyar yi mata bala'i sai ya ji ya kasa aiwatar da hakan. Kawai ya zarce da rarrashinta. Sannan ya zauna kusa da ita tare da matso da fuskar shi daf da nata sosai har suna shakar numfashin juna. A tare zuciyoyinsu ya dinga bugawa a lokaci ɗaya tare da ɗaura hancinsa a kan hancinta yana kallon hawayenta da ke tsiyayowa a kan kuncinta. Wasu na sake zubowa. Daga ƙarshe ya zaro harshensa ya soma lashe hawayen yana narke mata a jiki ba tare da ya ce mata uffan ba.
Sai da ya gama lashe hawayen sannan ya rungumo ta a jikinsa yana shafa bayanta. Muryarsa a raunane ya ce, "Please ki daina kuka haka. Ko Umma bata ce za ta ɗauki mataki a kaina ba, ba zan iya jure ganin hawayenki ba. Ko baki da lafiya ne?" Ya yi mata tambayar yana shafa gefen wuyanta. A hankali ta girgiza masa kai, zuciyarta na doka da matsanancin ƙarfi. To me ke saka ki kuka kullum? Kawai ta tsinci kanta da furta, "'Ya'yana da na rasa." Ta yi maganar wasu hawaye masu zafi da ciwo suka zubo mata. Take zuciyarsa ta shiga shawagi tana hautsinewa sakamakon tunowa da ya yi da ita ce silar rasa 'ya'yansu. Cikin da ba kya so? Allah ina so, ina son abuna. A farko dai ban ji ina buƙatar su a rayuwata ba, amma da na rasa su abin ya dame ni matuƙa. Wallahi ina son su sosai. Bai dame ki ba akan yadda ya dame ni, saboda a yanzu ina miki son da ni kaina ban san adadinsa ba. Na so ‘ya'yanmu sun rayu, mu yi rayuwa tare da su, amma kika janyo min hasarar da na rasa su. Wani irin tsalle ƙirjinta da zuciyarta suka yi a lokaci ɗaya. Jikinta ya kama rawa. Tsayawa dai tana kallonsa, zuciyarta na ci gaba da harbawa. Saboda abin da ta ji ya faɗa, duk da ba wannan ba ne karo na farko da ya furta kalmar gare ta. Sai dai a wannan lokacin yaudara ta ɗauke shi, yanzu kuma ta amincewa zuciyarta tabbas yana son ta. Ina son ki Fat Lion fiye da komai da ke cikin duniyar nan. Ki ce kina so na kema, zan iya mutuwa a kanki. Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce mu kashi na 68. Cike da jin haushi ya juya yana ma anti sallama. Ni na wuce ofis. Har ya juya ta ce, "Dawo ka zauna, ina son magana da kai." Ya dawo jiki a sanye ya zauna yana fuskantar ta. Anti ta numfasa kana ta soma magana a tsanake. Wannan layun da aka ciro, sihiri ne aka yi don a shiga tsakaninka da matarka a hana ku zaman lafiya da juna. Ina maka magana kana ƙoƙarin wucewa saboda ka mai da magana ta banza. Ya yi shiru yana kallon anti, zuciyarsa na ƙuna da tafarfasa. A ɗan fusace ya ce, "Anti, wa kike tunanin zai yi asiri a gidan nan? Daga ni sai Suhaima ne fa, ita kuma na tabbatar ba za ta aikata hakan ba." Yi mata tambayar yana furzar da iska mai zafi. Ni dai yanzu ba na son wani dogon turanci ko wani tashin hankali. Abin da nake so da kai, ka sanya idanunka sosai a cikin gidanka. Sannan ka tsananta addu'a don kai kanka baka tsira ba. Ko wannan matsalar da ta faru ta rasa babies ɗin nan da aka yi, ba laifin Ummita ba ne. Bare ka dinga jin haushin yarinyar mutane kana tsangwamar ta babu gaira babu dalili. Babu uwar da za ta ɗauki ciki ko na kwana 3 ne ta so ta rasa ɗanta ko ‘yarta, bare har ‘ya'ya biyu a lokaci ɗaya. Ko